أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، a yau muna ranar Alhamis 25 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga barin garin Maka komawa garin Madina, wanda ya yi daidai da 11 ga wata na shidda, shekara ta 2026 armiladi. Tafiyar matin Alƙur'ani mai girma, satin da ya gabata mun ƙare Suratul Hijira. Yau kuma tare taimakon Allah za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratun Nahal, wanda Suratun Nahal ita a jerin Alƙur'ani ita ta 16 ce za mu shiga. Bayan mun yi Fatiha, mun yi Baƙara, Ali Imran, mun yi Nisa'i, mun yi Ma'ida, an yi An'am, an yi A'raf, Anfal, Tauba, mun yi Yunus da Hud da Yusuf da Ra'ad. A baya baya mun yi Ibrahim da Hijir. Yau kuma za mu tashi kan ita, wanda ita kuma a jerin sabkowa ita ta 69 ce. Da aka sabko Suratul Kahfi, ita sai aka sabko ta, wanda an ce mata Suratul Nahli ne saboda Allah zai ambace ta a cikin surar da zai ce wa auha rabbika ila nahli. Sannan ana ce mata Suratul Ni'am, surorin ni'imomi. Yadda farkon sura za mu ga yadda Allah zai ta zana mana ni'imomi kala-kala na sammai da na ƙasai da na ruwa da na kan tudu. Sannan kuma sura ce Makkiya mai ɗauke da aya 128, wanda kai tsaye za mu shiga cikin wannan sura mai albarka mu ji saƙon da take ɗauke da shi na aikatawa, Allah ba mu damar aikatawa, na nisanta kuma Allah ba mu damar nisanta. Malam, mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surala da cewar ata amurullahi, al'amarin Allah ya zo. Wasu ka ce ata bi ma'ana ƙaruba wadana, al'amarin Allah ya kusanto, shine na zai taimakawa muminai kuma ya ƙasƙantar da kafirai. Sai Allah ya ce don haka fala tasta'ajilu, ku bar neman ya zo da gaugawa, ku bar neman azabar ta zo da gaugawa, ba ma sai kun neme ta ba, ga ta nan ta zo. A nan gurin sai Allah, malamai suka ce to da suwa ake magana da aka ce fala tasta'jiluhu? Maganar mu'mine ce ake ko maganar mushrikai? Sai malamai suka ce a'a, maganar mushrikai ce, domin su ne suke ta babar zawwata. Domin Allah ya gaya mana a cikin Suratu Shura yake cewa yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, waɗanda ba sa imani da ita suna gaugawar waite ta zo. Sai Allah ce amma walladina amanu mushfiquna minha, su mu'minai suna tsoron zawwata ma, wa ya'lamuna annahal haqq. Allah ce su mu'minai sun san kiyama me ya ce, Gaskiya ce. Kuma a cikin suratul Hajj ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kenan a nan Allah ya ce ku bar gaugawar wani kiyama ta zo ta. Sai Allah ta subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, da abin da suke tara shi da shi. Sai Allah ya ce yunazzilul mala'ikatu. Allah ya ce yunazzilul mala'ikata bin ruhi. Allah shi ke saukar da mala'ika bin ruhi. Oh, kaga da ƙur'ani da wahayi. Kaga cikin inna anzala ta yi tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Kuma nan ko ya ce me? Yunazzilul mala'ikata bin ruhi. Wannan mala'ikan ba wancan mala'ikan ba ne. A can tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassabkowa. Nan kuma yunazzilul mala'ikata, Allah yana sabko da mala'ika Jibrilu. A can ruhu, a can ruhi mala'ika Jibrilu ne, amma a nan wahayi ne. Kenan a nan Allah yana sabko da mala'ika Jibrilu tare da wahayi. Kaga mala'ika a cikin suratul Qadari mala'iku ake nihi, wa ruhu fiha bi ma'ana wa mala'ikati wa Jibrilu fiha. Amma a nan gurin wa Allah yana yunazzilul mala'ikata, Allah yana sabkar da mala'ika. Wani mala'ika? Mala'ika Jibrilu. Da me Allah kake sabko shi? Bir ruhi, da wahayi, min amrihi, daga umarnin me? Umarnin Allah. Anan an cewa wahayi ruhi, dan gangan jiki baya rayuwa sai da me? Sai da ruhi. Ita kuma zuciya ba ta rayuwa sai da wahayi, sai da Alqur'ani. Kenan a nan sai Allah ya shabbaha me? Wahayi da ruhi. Yadda jikinka in babu ruhi kai matacce ne, to haka nan zuciyarka in babu Qur'ani matacciya ce. Domin Allah ya ambace shi da mai daru da ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Kenan ruhi na ma'ana mai wahayi. Kamar haka ne muka yi maka wahayin wahayi daga gare mu. Ma kunta tadri mal kitabu wala imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, a cikin suratul Shura. To a nan Allah ta yi yunazzilul mala'ikata, Allah shi ke sabkar da mala'ika Jibrilu birruhi, da wahayi, min amrihi, da umarnin Allah. Dan ya gaya maka mala'ika bai sabko da wahayi sai me? Sai Allah ya yi me? Ya umarce shi. Domin sun ce ma nunazzilu illa bi amr rabbik lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalik wa ma kana rabbuka ne nasiya. Ca suke mun kaga mun sabko sai da umarnin Allah. Mala'ika baya sabko wahayi ya zo sai an mishi me? Umarni. Sai Allah ya ce mala'ika yana sabkowa da wahayi min amrihi, da umarnin Allah, alaman ya sha'u, ga wanda ya ga dama, min ibadihi, ga me? Ga bayin shi. Ba kowa ba Allah yake wa wahayi sai wanda Allah ya me? Ya zaba. Domin Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi yake sanya manzanci ga wanda ya ga dama. Sai Allah ce an anziru, shi wanda muka san kowa wahayin muna ce mishi ana anziru, kuwa mutane gargaɗi. Da me za musu gargaɗi? Annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bauta da gaskiya sai ni, Allah ce sai shi kadai. Dan haka fattaqun, dan haka ku yi tsoron Allah. Kenan a wannan ayoyin guda biyu Allah ya gaya mana ya sabko mala'ika Jibrilu da wahayi da yake ɗauke da umarnin Allah ga wanda ya so daga cikin bayin shi. Wahayin an mustaki an anzirun nasa, kuwa mutane gargaɗi, an anziru, ku yi gargaɗi, ku yi wa'azi. Me wa'azin da za a yi? Annahu, cewa ka sani, la ilaha illa ana, babu wanda ya kamata a bauta da gaskiya Allah ce sai shi, fattaqu, dan haka aji tsoron Allah. Malami Allah ya ce a gaba.
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ni'ima ta gaba da ya yi mana ta khalaƙar samawati wal arda. Allah shi halice sammai da ƙasai bil haqqi, a bisa cancanta. Allah shi ya halicce su da gaskiya. Allah ya halicce su ne dan kasancewar shi shi wane ne? Shi ne Allah. Domin Allah ya gaya mana bai yi su baka haka haka nan kara zube cewa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu yi su ba dan wasa. Cewa ma khalaqnahuma illa bil haqqi, mun sabkar da su ne a bisa cancanta da gaskiya. To shine a nan Allah madaukakin sarki ya ce mana ya halicci samai da ƙasai bi maza? Bil haqqi. Ta'ala, Allah ya ɗaukaka amma yushrikun, da abin da suke mashi shirka. Ashe halittar sammai da ƙasai ita ma ba ƙaramar ba ce, ba ƙaramar ni'ima ba ce. Domin Allah ya gaya mana ya ce da khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin aksara nas me la ya'lamun. Halittar sammai da ƙasai ta fi girma daga me? Daga halittar mutane, sai dai diya daga cikin mutane ba su da sani. Sai Allah ya ce tunda ya bayyana mana ni'ima ta halittar sammai, yanzu zai bayyana mana ni'ima ta kai kanka da kanka, halittar ka da aka yi. Cewa khalaqal insana, Allah shi ya halicci iri na mutum, min nutfatin, daga ɗigon ruwa na maniyi. Da Allah ya halicce ka da wannan ruwan walakancacce, cewa fa iza huwa, wannan ake mata iza fuja'iyya, kawai sai gashi wannan mutum wai har ya girma ya zamanto khasimun, mai yawan jayayya ne, mubin, a fili. Wai shi ma har wuyan shi yayi tauri, wanda nan da 'yan shekaru ɗigo ruwa ne a cikin ma'aiwa, yanzu ya wuto yana jariri, ya yi wayo, ya koma sarmayi, wai da ya ji ƙarfi ya fara kamin shi, yanzu har ya fara jayayya da Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu shi ma wai ya isa, yanzu da Allah yake gardama hatta kai yana cewa man yuhil izama wa hiya ramim, wa ya isa wai ya raya ƙashi bayan ya rididdige? Kaga fa wanda da ji taɓo ne, da fa shi majina ne wa, amma yanzu yake cewa wai wa zai iya tada me mutum bayan me? Bayan ya mutu. Sannan sai Allah ya ce sai gashi yana mana me? Yana mana jayayya. A wani guri ya ce wa qad sarrafna fi hadha alquran me min kulli mathal, wa qad sarrafna fi hadha alquran me lin nas min kulli mathal. Allah ya ce a wannan alquran ya buga mutane kowane irin misali, amma wa kana al-insanu aksar shay'in Shi mutum mutum ne ya fi komai yawan jayayya.
jadala.
To ba kai ba da ɗan adam yake baka wahala, to ubangijin da ya halicce shi ma ya fara jayayya da shi. To kai dan kai mutum ya sa maka darge ya zo kuna garrama da shi, baka damu ba. Allah da ya halicce shi ma ya zo yana jayayya da shi. Cewa maka menene? Cewa fa iza huwa khasimun mubin, sai gashi ya zamanto mutum ne mai yawan jayayya a fili da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce ni'ima ta gaba, Allah sai ya ce wal an'ama. Kaga dabbobin ni'ima wanne da wanne? Su ne raƙuma da shanu da awakai da tumakai, su ne an'am. Cewa khalaqaha, wa ya halice su? Shi Allah. Me muke samu a jikinsu? Cewa lakum fiha dif'un, kuna da abin da kuke ɗumama jiki a jikinsu. A jikin dabbobi ake hudda gashi, ake hudda fata, a yi kayan sanyi. Kaga ba ƙaramin nima bace. Wai a bar magana ci, a bar maganar hawa ma kare, a bar maganar shan nono, cewa ko a tufafin da kuke yi kamata ya kusan ni'imar Allah da ya muku. Shi da kun fiya difun, na a gare ku me kayan ɗumama jiki, kayan kujigumi, kayan sanyi da kuke yi, riga da ake ta fata da ɗari za ka sa ta mai ta tsumama ka. Wannan ma ba ƙaramin nima bace. Sai Allah ta wa manafi', mun fahimta kuma akwai wasu kayan amfanin ma ban da wannan, kamar me? Kamar hawa, kamar me? Kamar shan nono, kamar me? Kamar cin nama. Wannan amfani ne.
Domin Allah ya gaya mana a cikin mu'mini, to inna lakum fil an'ami la'ibra, a jikin dabbobi akwai abin lura. Nusqikum mimma fi butuniha, kaga manafi ne. Allah ce mu shayar da ku da abin da ke cikin dabbobin, shine mai nono. Wa lakum fiha manafi'u kathira, kuma kuna da kayan amfani mai yawa a jikin dabbobi. Cewa minha ta'kulun, kuma daga cikin dabbobin kuke ci. Kaga wani ba ƙaramin ni'ima bace. Shine Allah ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un, a jikin su kuke hudda kayan da za ku ji gumi. Wa manafi, kuna da wasu kayan amfani kuma wa minha ta'kulun, kuma ku je ku gurin mahauta ku sayo na miya kwaci. Wannan ba ƙarami ba ne, ni'ima bace. Ni'ima ta gaba ta dabbobi, cewa walakum fiha jamalun, kuma na a gare ku kuna da kayan ado a cikin dabbobi. Jamal, ƙayatarwa da kyau. Wani lokaci hina turihuna, yayin da kuke maido dabbobinku daga gurin kiwo. Kasan Larabawa Allah ya ba su yawan dabbobi. To in za su dawo daga kiwo, sun je sun ci abinci, sun sha ruwa, su zo ga sunan a jere yar, to wanda ma kayan burgewa ne. Akwai jamal, za ga jajaye, in harare ne, in za ga su kayan burgewa. Hina turihuna, yayin da kuke dawowa daga gurin kiwo, wa hina tasrahun, da yayin da kuke huta. Amma Allah sai ya gabatar yayin dawowa akan tahiya. Me yasa? Domin ai kyan ya yi kyau a wajen dawowa, tunda a dawowa ai sun ƙoshi, sun sha ruwa, amma a zuwa tana yawa ɗan yunwa yunwa za su fita. To Allah sai ya gabatar ya ce kun ga ku yi rigunan sanyi, ga ku ci, ga ku sha, kuma ga shi ku yi ado in kuna tsakiyar dabbobin ku, kayan burgewa ne. Ka san yadda kai ne zaka je cikin shagon ka zamna ko cikin dukiyar ka, a shi Balarabe kawai gan shi a cikin dabbobin shi ko ya burge shi. To shi ne ta Allah ta wala kun fiha jamalun, wani lokaci hina turihuna, yayin dawowar ku daga gurin kiwo, wa hina tasrahun, kuma da yayin hotel ku wajen kiwo da safe. Ni'ima ta gaba ta dabbobi, ta wa tahmilu athqalakum, kuma kuna ɗora kayan nauyinku akan me? Akan raƙumma. Ina za ku je? Ila baladin, in za ku yi bulaguro zuwa wani gari, garin na kusa, a'a, garin da lam takunu balighihi, ba kwa iya isa garin, illa bi shiqqil anfus, sai da matsananciyar wahala. Kai dai ka san ai yanzu aka yi mota, da babu mota, babu jirgin sama. To da Allah bai maka ba raƙumi, in za ka ci kasuwar ƙauye, kai ne kanka bai ɗauka ba. Ba a yi ba sharta a wancan lokacin, babu mota, kawai dabbobi na ake ɗorawa. To ashe Allah ya ce a kan dabbobin kuke ɗora kayanku ku je garin da ba za ku iya ba zuwa a karan kanku sai kun sha wahala. To yanzu Allah ya kawo muku dabbobi. Duk 'yan kasuwa da ka sani na da sun yi kuɗi ne ta hanyar raƙumma da ake ɗora kaya kawo. Da kaya yana tasowa daga mai shimal Ifriqiya, daga arewaci Afirka ta arewa, ya ɗauko kaya ya gitta ya ƙetare har cikin mai cikin ƙasashe. Babu mota, wannan raƙumin shine abin lodi. Duk wasu fatake da ka sani a da, da me aka yi? Da raƙumma aka yi. To kai da babu su ina zami kenan? Kaga dabba da Allah maka ni'ima ce. Gashi nan a yanzu a ɗarma mata sharat, in za a ɗauko maka ƙasa sharat ce, in za a ɗauko maka birgi sharat ne, ko mai ɗauko maka sharat ne, ni'ima ce. Kai da babu su, wa zai ɗauko maka wannan abin? Haka ba zai yi ba. Wanda tun kafin a yi mai duniya ba a sama ya yi kurkura. Kaga Allah ya wannan abin ya ajiye. To shine Allah ya ce wa tahmilu athqalakum, kuna ɗora kayan nauyinku, ila baladin, in za ku je zuwa garin da lam takunu balighihi, ba kwa iya isa wancan garin, illa bi shiqqil anfus, sai rayukan ku sun takura. To amma yanzu Allah ya kama muku abin ɗorawa ta inna rabbakum, Lalle Ubangijinku la ra'ufun, mai tausayi ne, rahim, kuma mai jin kai. Domin Allah ya mana ni'imomi na me? Na dabbobi. Ce a ya gaya mana cikin Suratul Gafir, ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama mene? Litarkabu minha wa minha me? Ta'kulun. Allah shi ya sanya muku dabbobin ni'ima, litarkabu minha, dan ku yi ka hawa, wa minha ta'kulun, kuma ku yanka ku ci. Sai ta yayi wala kun fiha manafi', kuna da kayan amfani kuma wa wali tablughu alaiha hajatan fi sudurikum wa alaiha wa al fulki tuhmalu. Kenan a taƙaice dai dabba da ka gani wallahi ba ƙaramin ni'ima bace. Ga ci, ga kayan sawa, ga sha, ga ɗora kaya, abubuwa da dama. To Allah ta inna rabbakum la ghafur rahim, tausaya muku ne yake, jin kai ne yake kawo muku dabbobi. Sai Allah ya ce wal khayla, kaga raƙumi, wal bighala, da alfadari, wal hamira, da jakkai, litarkabuha, dan ku hausu, wa zinatan, kuma ku yi ado. Rasalla sarki ya hau, kowa ya hau doki, a wa doki kwalliya. Allah ya ce mi ado ne. Haka nan alfadari, haka nan jakai, akwai yadda ake wannan kwalliya da dawakai, akwai da jakai ake yin su. Litarkabuha wa zina. Sai Allah ta yi a ga albishir kuma, wa ya khluqu ma la ta'lamun. Daga baya Allah zai halitta muku abin da ba ku sani ba. Daga baya sharata ta zo, ma la ta'lamuna ne. In sararin samaniya za ku hau, mun muku jirgi. Wa ya khluqu ma la ta'lamun. In hanyar ƙasa za ku yi, ga tren nan yanzu shi komi ɗaukan kaya, jirgin ƙasa. Wa ya khluqu ma la ta'lamun ne. In ruwa za ku shiga, ga jiragen ruwa nan. In sarari za ku bi, waje za ku bi, ga mota nan. Kaga in tafiyar ƙasa za ka yi, wa ya khluqu ma la ta'lamun, ga mota, ga moto, ga ƴar kurkura, ga adaidaita. Wa ya khluqu ma la ta'lamun. In sama kuke so, ga jirgin da babu shi. Wa ya khluqu ma, albashir ne Allah ba da. In ruwa za ka bi kuma hallo kai ma ga jirgin ruwa nan. Kenan wannan dabbobi ne kaɗai Allah ya gaya mana. To dan kar a je zuwa gaba gaba kayan namu dabbobin kaɗai ba za su iya ba, sai Allah ta wa ya khluqu ma la ta'lamun. Gashi nan a jido mana kaya, manyan motoci za su ɗauko kaya daga iyaka, daga wata ƙasa su kamo ƙasar ku. Wa ya khluqu ma la ta'lamun. Dan kasuwa zai yi odar kaya daga India, daga China, za a kashi a ajiye shi iyakar ruwa, abin da zai ɗauko ya kama ka manyan motoci ne. Kaga ya khluqu ma la ta'lamuna ne. To Allah ce wannan ba ƙaramin albishir ba ne. To wannan aya ce sai malamai suka yi ta baba a kanta, wannan wal khayla wal bigala, akan me hukuncin naman doki. Anan Allah ya hada shi da jaki da alfadari, cewa wal khayla wal bighala wal hamira li tarkabuha, dan ku hausu. A dan hawa kadai Allah ya yi su? Ina magana ci, a ci ko ba a ci ba? To malamai sai suka saɓani gida biyu. Wasu ka ɗauki wannan ayar a zahirinta, cewar kawai wa'annan tunda an ka doki jerin jaki kenan ba me ba ne, ba ci ba ne. Wasu ka ce a'a, wannan ayar har Imamul Qurtubi duka sun ka cewar wannan ayar batta magana akan haramcin cin naman doki ko halaccin shi. Suka ce a zahirin ayar babu shi, domin ita ayar ta kama maganar hawa, bata kama maganar me ci. To kuma sai nassi ya zo daga bakin shugaban halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da jakkin gida ma ci ake, na gida ma ci ake. Daga baya a yaƙin Khaibar, annabi sai ya ce to a yanzu an haramta muku cin naman jakkin gida, amma na daji a yi a ci. Amma doki annabi sai ya ce shi halal ne. Kuma sabai suka ce mun yi tafiya da annabi, an soke doki, an yanka, an ba mu me mun ci. Kenan ita wannan ayar, aya takan zawwa kuma sai hadisi ya zo yi me ya kasace ta. Kenan sai wasu ka kan cewar kan maganar akwai asar ingantattu Akan shi jakkin gida a ranar yaƙin Khaibar annabi ya ce shi a bar shi haram ne. Shi kuma doke kai tabbaci ne me na halal ne. To sai a ce me yasa ba a cin shi yanzu? Ba duk abin da ba a ci ba ne me haram. Su Larabawa da ake bayani akwai abin da yanzu misali kai nan zuwa kake a zuba maka hwara har kana da fari kana tauna ta, daɗi kake ji. Wani ga mai kace aljera cin hwara kawai je ta tsinya ce hwarar za a ci. A kowanne shi in kana ci ma ba kana taunawa shi amai zai. Kamar mu mace ce a Najeriya wasu na cin kaza. A'a, ganin ɗabi'ar kubatta ci bai nuna cewa abin menene haram ne. Mu lura haramci daban, kyamatul daban. Annabi ya taɓa zuwa kama shi naman zuwa ce a'a baya, suka ce aka ce annabi haram ce a'a, ya ce mu mu sa bacin shi a garin mu. Kenan akwai abin da ku kuna cin shi burge kuma yake su wasu a gurin su ne ce za su yi ka ce mai ta wanda kai aka ce maka wani abu. Yanzu misali ba kowane ƙwarin da yake tashi an yi ruwa an ce a Najeriya ko da ake ajiye ruwa ya kamuwa aikacin shi. A yi ma da ka gama huska su ma yau kai ma aka ce ani kana cin hwara gama huska zai. To haka ne kenan, ba duk abin da ka kyamace shi ba ne yake me yake haram. Haramci daban, kyamata shi me a al'adar ku ba a cin shi kuma wani abu ne me wani abu ne daban. Mun fahimta. A taƙaice malamai suka bani su wancan suna da asar akan cewar ba haram ba ne shi ne wannan ayar batta nuni akan me akan haramcin shi. Sai ce wa alallahi qasdus sabil, bayanin wa alallahi bayanu qasdus sabil ne kenan. Kenan bayyana hanyar gaskiya haƙƙi ne akan Allah. Allah shi zai bayyana mana me tafarki madaidaici da ya ce maka wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kenan Allah zai bayyana muku mai hanyar inna hadainahu sabila imma shakiran Kenan Allah zai bayyana muku hanyar gaskiya, amma ce maka wa minha ja'ir, daga cikin hanyoyin akwai karkatacciya.
wa imma kafura.
Kenan akwai Siratul Mustaqim, amma a gehenta akwai karkatattun, kamar yadda annabi bayyana mana. Muka ce wata rana zo ya kurtu ya ce ga siratul lahi mustaqim nan, a gehenta akwai ƙananan titina, akan kowace hanya akwai shi yana kira zuwa ga me? Zuwa ga hallaka. Kenan ba kowace hanya bace hanyar tsira. Allah ta wa minha ja'ir, daga cikin hanyoyin akwai hanyar da za ta me? Za ta raba ka da Siratul Mustaqim. Sai Allah ta yi walau sha'a, da Allah ya ga dama, lahadakum ajma'in, da ya shirye ku ga baki ɗaya. Shine Allah ce walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da Allah ya ga dama da duk wanda suke doron ƙasa sun yi me? Sun yi imani. Amma Allah ya ƙyale ka ba tilastawa, wanda ya ga dama ya ɗauki hanyar gaskiya, wanda ya ga dama kuma ya barta, babu tilasta a cikin menene? A cikin addini. Malamin Allah ya ci gaba.
والذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Yanzu kuma baitin Allah ya bayyana mana ni'ima ta halittar dabbobi, yanzu kuma ya zo maka ni'ima ta ruwan sama. Kamar yadda muke ciki a yanzu, kowa ya je ya yi shibka, ba karamar ni'ima ba ce.
Gaskiya.
Duk wani manomi a yanzu farin ciki ya yi mai ya ƙare shibka. To Allah ce ba karamar ni'ima ba ce. Cewa huwa allazi anzala minas sama'i, Allah shine ya sabkar daga sama. Me ya sabkar? Ma'an, ya sabko ruwa. Me yasa? Ta lakum minhu sharabun, daga gare shi kuke sha. Kana gani da yanzu famfan da ya wata guda ma bai zo ba da ruwa, yanzu ya fara ganin ruwa. Ni'imar Allah kenan. In ba ba da shi ba ma kwashiya zai yi kai ka hutuwa. Gashi nan da yanzu ni'ima ce. Cewa maka menene? Minhu sharabun lakum minhu, daga gare shi kuke sha.
Sharab.
Gashi ne yanzu kaga dabba ma in ta huta bayan gari, maimakon da sai an je an ɗauko abu an zama ta, gashi na a kwance sha za ta yi. Ni'ima ta gaba, wa minhu shajarun, kuma itaciya ma daga wannan ruwan take sha.
Ku ku sha, itace ta su sha, kuma ta fihi tusimun, kuma a cikin wannan itacen kuke kiwon dabbobinku. Ashe dai ruwa shine tushen rayuwa. A sabko ku sha, itace su sha, in suka sha su hudo tsanwa, kuma kai dabbobinku su ne su yi kiwo. Shine tusimun. Mun fahimta kenan, kuna me? Kuna kiwon dabbobinku fihi, a cikin wannan me? Itacen. Kaga wannan ba ƙaramin bace, ba karaman ni'ima bace. Shine ai Allah ya gama cikin suratul waqi'a ya ce afara'aytumul ma'a allazi tashrabun, ku bani labarin ruwan da kuke sha. Wai a antum anzaltumuhu minal muzni, ku kuke sabko da shi daga gizagizai, am nahanul munzilun? Allah ta ko muke sabkowa? Tabbas Allah kake sabko shi. Allah ta yi launa sha'u, da mun ga dama, wallahi ja'alnahu ujajan, da sai mu mai da ruwan mai zartsi, in kasa ka ji manda. Allah ta yi falola ta shigo, dan me sabka gode Allah? Dan me an maka ruwa jiya baka godewa Allah? Da Allah ya ga dama, ruwan da zai sabko sai ya sabko mai manda ne, ba mai amfani da shi. Kaga ya ce mana ya sabko mana ruwa mu sha, itace su sha, su yi tsanwa, kuma mu je ni ne mu yi kiwo. Ni'ima ta gaba ta yun lakum bihi zar'a, ai bihi, da wannan ruwan, yun lakum azzara, Allah yake hudo muku da shibka. Kowa ya je ya shibka, tsime yake me kwana 2 ta huto ya je ya noma. Yo waye tsiro maka wannan kin? Allah ne. Shine Allah ce bihi, ai da sababin wannan ruwan ne, yun lakum zar'a, Allah yake huto muku da me? Da tsiro. Wa zaituna, da itacen zaitun, wan nakhila, da itacen dabino, wal a'naba, da itacen inabi. Kai Allah ta ba su kaɗai ba, wa min kulli samarati, dukkan wani ɗan ice ma sai da ruwa yake hutowa. Sai Allah ce inna fi zalika la'aya. Kana gani dai kaga wa sai a cikin sabkan ruwan sama shibkar ka da kai jiya ta huto, Allah ta akwai aya, amma li qaumin yatafakkaru, sai masu tunani. Jiya dai wani ya je ya sa hatsi, wani ya sa dawa, wani gyaɗa ma ya je ya sa, kuma gobe in ya je zai ga ya huto. Allah ta yi wannan aya ce ga mai tunani, sai mai tunani. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana in ya yi ruwan shi ya sauko ruwan shi. Kar ka ce ka je ka yi shibka ba ta huto ba, ai ba kai ba kake huddo ta. Wa yake huddo ta? Shi Allah. Ba dole ba ne in ya sa ruwan, wanda malaman filosofi suke cewa a in an samu lema kaza ai iri ya huto, ai bai isa ba. Ba dabara ka bace. Kuma jiya dai ka je ka yi shibka, in kun je da yara yau a ba su umarni a ce a wannan sai kun danna da kyau, wancan a ce a kawai zuba ƙasa ake ba a dannawa. Wallahi da mai dannawa da wannan ba wake hudota?
Allah.
Allah ne. Shine kawai ya koya muku da za ku yi. Ya ce wancan kawai ku zuba ku rihe ku ƙyale, wancan ku danna, duk ganin damar Allah ce. Sai ka taushe kin, kuma ka taushe irin bai hutowa. Kenan Allah ne gadawa ke yake fido shi. Shine ya gaya mana dai a cikin suratul me waqi'a, ya ce me? Ya ce afara'aytum ma taharuthun, ku ba ni labarin abin da kuke zuwa ku shibka a gonarku. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Ku ne kuke huddo da shibkar ko mu ne? Ai ba mu ba ne, Allah ne kake kayan ka. Sai ce launa sha'u, da mun ga dama, ja'alnahu hutama, in zai huto ma sai huto da kamar karmami. Kaga ko ai an kare. Sai Allah ta maka inna la mughramun bal nahnu, in muka so mu muke baka. Kenan Allah kadai ake bi ya baka ne, ya baka mahuta. Dubara da ka bata baka, kai dai ka ɗauki sababi. An yi ruwa kana gani dai ka je ka yi shibkar wani guri sai a yi cibin ne. A inda aka yi cibin nan kun ba mamaki wani shiru ya hutu a gonar. A ina naɗe shirin shi da cibin nan bai cinye shi ba, ganin damar Allah ne. Wani zai je gonar shi, shirukin gonar ya yi shibkar wata gonar ma. Kana ganin kamar gujiya irin su riɗi, wani a wata shekara sai ya hudda shuru shuru wanda ya shibka ma na kirki ma bai same shi ba. Ganin damar Allah ne. Shine Allah ce amman khalaqa samawati wal arda a wani guri.
Wa anzalakum minas sama'i ma'a, kaga fa ya sabko muku ruwa, fa ambatna bihi me hada'ika zata bahaja. Allah hudo garake masu ƙayatarwa. Sai Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku da ikon huddo da itacen. A ilahun ma Allah, wai dama akwai wani abin bauta ba Allah ba? Babu. Sai Allah ce bari mu qaumun ya'dilun. To shine Allah sai ya gaya mana a gurin, ya ce maka inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. A cikin sabkar ruwan sama da hudo kayan gonarka, Allah ta yi akwai aya, amma ga masu tafakkur, masu tunani. Malami, Allah ya gaya mana nima ta gaba.
سخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
Yanzu bai cin Allah ya ba mu ni'imar bayanin ni'imar sabkar ruwan sama, yanzu kuma ya zo ya ba mu bayanin wasu ayoyin shi wanda in kana da tunani kamata yayi, in kana da hankali kamata yi me ka ɗauki izina. Allah ta yi wa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara, amma a nan cewa maka wan nujumu musakharatun bi amrihi. Kaga fa wannan tana da ƙira'a guda uku. Jumhur sun karanta su duka da wasali sama, har musakharatin da wasali ƙasa kenan. Wasakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujuma ko musakharatin da wasali ƙasa, musakharatin bi amri. Wannan jumhur kenan. Shi kuma Ibnu Amir ya karanta wa sakhara lakumul laila wan nahara kadai da wasali sama, amma sai ta wa shamsu wal qamaru wan nujumu musakharatun. Shi kawai ash-shams al-lail wan nahara kadai wa wasali sama. Dole in wasali sha ban fasara ta sha ban.
Gaskiya.
Shi kuma Hafs cewa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamar, wannan hudun da wasali sama, sai ta maka wan nujumu musakharatun. Qur'ani kenan. In muka ɗauki wannan wanda wannan kenan, wa sakhara lakumul laila, Allah shi ya hore muku dare, wan nahara da yini, wash shamsa da rana, wal qamara da wata. Magana ta kare kenan, maf'ulun bihi ne mai na sakhara. Sai ta maka wan nujumu musakharatun bi amri, sai ka ce su ma tauraru wasu horarru ne da umarnin Ubangiji. Kenan sabuwar magana ce, sai zama to anjumu mutada ne, musakharatun khabar ke shi ne. Wannan a wannan qira'ar. Amma wanda ya yi su duka da wasali sama, wa sakhara lakumul laila, Allah shi ya hore muku dare, wan nahara maf'uli na biyu, da yini, wa shamsa da rana, wal qamara da wata, wan nujuma da tauraru, sai ta maka musakharatin, halin kasancewarsu duka horarru ne. Kenan sai mutu musakharatin hali ne. Ibn Amir ko sai ta wa sakhara lakum al-laila wan nahar, magana ta kare. Allah shi ya hore muku dare da yini, magana ta kare. Sai ta wan nujumu wa shamsu, kaga rana, wal qamaru da rufa ita ma, da wata, wan nujumu da tauraru, mubtada ne dukansu, musakharatun bi amrihi, shi ma da rufa. Kuma kowace ruwaya ce sabita daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce inna fi zalika, to kaji da magana take, lalle a cikin wannan bayanin horewar dare da yini, rana da wata, me yasa Allah ya muku su haka? Ca aya nan ca maka la ayat, bai ce ba la aya. Can ca ai la ayatun liqaumi yatafakkarun, aya ɗaya ce. Nan ku ta la ayatun, ayoyi ne, liqaumin ya'qilun, ga masu wa? Ga masu hankali. Kamar yaya? Ai yau da gobe take kuwa maka hankali. Yau muna ranar Alhamis, gobe Juma'a, jibi Sudu, kana lissafawa ina ɗan shekara kaza, ina sarmai. Tun kana ganin ka sarmai, wata sai ka zan kai maka kome ka koma da tijo. Me kaga wani abun dare da rana ce.
Yau ai kana lissahi, yau muna jeudi, gobe muna vendredi, kai kana lissafawa. Nan da shekara guda ba haka ba kake ba. Husar ka ta fara canzawa. In ba da kana jin ƙarfi, yanzu ta fara ragewa. To hankali ya fara me? Ta fara koya maka hankali. Rana da wata, rana ka yi lissahin yau ta fito ta faɗa, alamishi ta tafi. Gobe ta fito ta faɗa, juma'a ta tafi. Jibi ta fito ta faɗa, in ce subdu ta tafi. Ana haka zai ka lissahin wuni. Shi kuma wata, da jiya muna zulqa'ida, yau gashi muna zulhijja, nan da 'yan kwanaki za mu ce mun shiga sabuwar shekara. Wannan shekarun da kake lissafawa, shekarun ka ne kake me suke tahiya. Rana ta lissafa maka kwanakinka, wata ya lissafa maka shekarunka. Kenan kullum datsewa ce kake. Shi yasa a nan Allah ce aya ce ga mai hankali. Ai da ba haka ba kake. Ai ga sa yana azabni, ai da ba haka ba suke. Kana ganin sa kai ma watar sai ka zo kai ma kana me, kana matsayin su. Yaron da ke gani bai kai ka ba, watar shi ma ya kai munzalinka. Allah ta wa'annan abubuwan da kake gani, Allah ta wallahi dan su koya maka hankali ne. Duk mutumin da zai wayi gari ya wuni bai ƙara ba hankali, to ba shi da hankali. Allah ya ce ka gajiya ta wuce kuma ka zauna haka nan. Jiyan war ta wuce, a cikin asusun ka ne na kwanaki ka rage wani abu. Jiya Laraba ce ta tahi, yau kana Alhamishi ga ta tahi, Juma'a za ta zo, kwanakin ka ne kake datsewa. Me ya janyo maka shi wannan? Shine allailu wan nahar. Dare, gobe mu ce gari ya waye, a ce a marcan kaza, ana ta haka kuma har a shiga me, rana ta fada, mu ce eh ranar Alhamishi ta fada, gobe ta Juma'a za ta fada, ta Subdu ta fada. Ana nan ka ce watan Zulhijja ya kare, Muharram ta fara, kana lissafa mun shiga sabuwar shekara, kana murna. Wani ya shiga sabuwar shekara bai kare ta ba, wani kaza. Allah ta maka wa'annan abin da muka zana, wallahi la ayati amma liqaumin yaqilun. Allah ta ga mutane masu me? Hankali. Sai Allah ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi, da abubuwan da Allah ya halitta muku a doron ƙasa, mukhtalifan alwanuhu, ai kada su mame daban-daban ce, komi ya sha bambam, halittar ku ba ɗaya bace. Halittun Allah halittun mutane ga su nan, amma kuma kowa kamar shi da me daban. Dabbobi dabbobi ne, kowanne halittar shi daban. Ka ga in ka shiga cikin tumakan za a ce maka ga iri kaza, har ta ake na siyo wani iri, kuma tumke tumke ce, amma za ka samu iri na wani gari. In ka zo a shanun ma, ita ma iri ne, raƙumman ma iri ne, komi da ka sani Allah ta mukhtalifan me alwanu. Shine ya gaya mana, ya ce min ayati khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa min walwanikum. Yaran ku ya sha bambam, kamar ku ta sha me, ta sha bambam. Wannan halittun Allah haka Allah ya tsara. Sai Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan, cikin mene? Cikin halittar mutane kala kala, la ayatan, kaga na kashi mufrad, aya ce li qaumin yadhakkarun, ga masu wa'azuwa. Yanzu ka je ka tare alhaji wanda ya zo daga haji bana, ka tambaye shi me ka gani, shi zai gaya maka ya ɗauki wa'azi. Wa'azin da ya gaya maka ba an ce mishi ba Allah ya ce, annabi ya ce. Gani zai da yana da Magaram, shi ne shi wani yana ganin ƙatattar shi zai je haji, in yaje can sai ya zama to sai ya ɗaga kai zai kalli wani. Kaga ya zo ɗauko wa'azi. In shi yana tamakar shi gajere ne, ka je can zaka iske sai ka kasa kalle su, ka ɗauko wa'azi, ba aya ba karanta maka, halittar Allah ce ta sha bambam. In kai kana jin wari ne, za ga shi wani wari na shiga shi ma har kaza yake. In kai kana jin baki ne, za ga wani kamar ka goga. Allah ta maka menene? Ce maka in wannan menene? Aya ce ga masu wa'azuwa. Kadai ya ishe ka tsoron Allah, kadai ya ishe ka wa'azi. Kuma za ku je gama aikin haji, mutane miliyoyi ka kai kana tamakar kai bahaushe ne, ka je ka nemi bahaushen ma ka rasa. Kana yi wani zai ga gwaranci ne ma kake. Kai a garin ku kana ganin ai kai a Nijar kake, ku ne garin musulmi. Akwai wanda in ya gamu da kai a can zai ka mamakin ma wai aka samu musulmi ma irin ka. Kai kana kai dan gado ne, tun da ku taso musulunci gadon gidanku ne. To shi wani ya kamata ki kai ga wani baki gidan musulmi wanda da mu a zaman ga nasara ka ce ai nasara ne, mu muka ɗauka duk wani ka ba mai ba ne, ba musulmi ba ne. Shi kuma yana ganin ya ake samun bakin mutum ma musulmi, kai kuma kana ga duk duniya za a ce ma akwai wani musulmi. To Allah ya taya maka wannan cancanzawar yaranku da kamarku, cewa wallahi mai wa'azi ne. Wanda yake zaune a gida bai ɗaukan wa'azi sai ya huta.
Zai ga in kaza kake ji ga wanda ya kere ka, in ƙarhin ne za ga wanda kawai su kamar su cizi kansu da kansu. Duk abin da kake ta maka Allah ce mun yi me wanda sun ci ba so Allah ta maka inna fi zalika la'ayatan liqaumin yadhakkarun. Wannan aya ce ga masu me, ga masu astuwa. Malami Allah ya ga mani ta gaba.
هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Yanzu kuma Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana mana ni'ima ta me, ta halittar ruwa. Kaga ya ka mana komi, sai ya ce maka ruwan nan ma da muka muku ba ƙaramin ni'ima ba ce. Masu ruwa, duk ƙasar take da ruwa to za ka samu akwai ci gaba. Kayan ku ta ruwa ake kashi. Kuna gani mu yar ruwan ne yasa sai an kashi wata ƙasa sannan a sayo mana shi. Da muna da ruwan mu ai da magana ta ƙare. To shine Allah ya ce duk da haka dai ni'ima ne. Cewa wa huwa alladhi sakhkhara al-bahra, Allah shine wanda ya hore muku kogi. Me zami lita'kulu minhu lahaman tariya, daga ciki za ku huddo nama mai tabshi ku ci, shine kihi. Kaga na ke huddo shi a ruwa, kihi musulmin nama. A ko ina ka je a yanzu ka sami kihi. A ina ke huddo shi? Ta ruwa ce. A ko wanda an hana shi cin jan nama amma an ce ya ci kifi. To ai babu kare da kihi. In akwai kare da zaka je ka so rago ko maraƙe, to kiwa Allah ce a ga ruwa nan, shi tace karasu, sai ku je ku huddu. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Ni'ima ta biyu da Allah ya mana a ruwa, wa tastakhrijuna minhu min hilyatan talbasunaha, kuna huddo kayan ruwa da kuke sawa, kayan ado, kayan hilya, kayan ado. Allah ta marjal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ta yakhruju min lu'lu'u Kenan kayan ado, gold, diamond da ake huduwa da marjan, a ina ke hudo shi?
والمرجان. Cikin ruwa.
Daga ruwa. Kuma ku to ku yi ado, ku sa kwalliya. Allah ta wani ba ƙaramin ni'ima bace. Kaga a ruwa a huɗu abinci, kuma a ruwa a huɗu kayan ado. Kaga ni'ima ce. Ni'ima ta gaba ta ruwa, wa taral fulka, zaka ga jiragen ruwa mawakhira fi, suna keta teku. Duk abin da gani a yanzu an kawo maka shi ta jirgin ruwa ya zo shi. Shinkafar da muke ci ta ruwa ta zo, motar da kake hawa ta ruwa ta zo, duk abin da gani ruwa ke kama maka shi. Kaga ba ƙaramin ni'ima bace. In babu shi akwai matsala. A huɗu abinci, a huɗu kayan ado, kuma haka nan a kawo maka abincin ka ca maka tarar fulka mawakhira fihi, tana ketawa ai ta shuku fil bahari. Kuma wa wali tabtagu min fadlihi, dan taro za ku je ku nemo arzikin ku. Saboda me? Arziki ai mun ce da a raƙun ma ake ɗauko shi, yanzu ya yi ƙarin me? Ya yi ƙarin raƙun ma. In ka ce to ai ga jirgin sama, mace a kai ko baka yi ba awo a jirgin sama, domin kilo kin jirgin sama tsada gare shi. In kilo 100 za ka ɗauko, tsada gare shi. Allah ta to ga ruwa nan, sai a zo a loda wa jirgin ruwa, a loda mashi kwantena kwantena, kuma ya kama kashi, bai taɓa ba nutsewa. Muka ce amma kai ka ce bari nutse ido in je kan ruwa in tsaya, limewa za ka yi, limewa za ka yi. Amma kuma kayan ka da kai kuma sai ku shiga cikin ruwan. Allah ce kuma kada ka nutse. Ni ne tsara haka. Inda yanda kake hawa ka nutse, jirgin zai nutse, da akwai matsala. Amma kai ka hau ka nutse, amma kuma da ka hau jirgin kuma ya ki nutsewa, alhali ka ƙara mishi me? Ka ƙara mishi nauyi. Amma Allah ce haka muka tsara. Duk abincin da kuke duk abin da kuke a ci za a loda shi kuma ya yi me? Kuma ya kawo. Ba ƙaramin nima bace ita ma wannan. To shine Allah ya ce maka menene? Wa taral fulka, za ga jiragen ruwan mawakhira fi, suna kekketawa a cikin shi. Wali tabtagu min fadlihi, dan ku je ku nemo arzikin Allah, kuma wala Allah kuma tashkurun, ko kuwa godiyawa Allah. Dan ka godewa Allah ne. Duk abin da ga abincinka ya zo, ya kai dan kasuwa, in ka je ka ɗauko me kaya ya iso gida, ka gode wa Allah. Allah ya maka haka ne, ka je ka nemo arziki ya iso garinku da Magaram, ba ta ina ya zo? Ta ruwa ya zo, ka gode wa Allah. Sai Allah ya ƙara maka me? Ya ƙara maka ni'ima, kuma ya ƙara wa dukiyar me? Dukiyar albarka. Malami Allah ya ce a gaba.
وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون.
وبالنجم هم يهتدون.
Yanzu Allah maɗaukakin sarki kuma yanzu yake gaya mana ni'ima ta duwatsu. To kaga fa, dutsi ma ba haka nan ba Allah ya yi shi.
Gaskiya ne.
Allah bai bi dutse haka nan kara zubi, shi ma akwai me, akwai ni'imar da yake maka shi. In ka gan shi a unguwarku, to ka san akwai aikin da Allah ya aje shi me yayi kai shi. Cewa wa alqa fil ardi rawasiya, Allah shine ya jefa duwatsu akan ƙasa. Me yasa? Ta an tami da bikum, dan katta ka girgiza ku, dan katta ka lungwaita da ku. Da babu duwatsun lungwaita za ta yi da ku, ta yi ka rauda ku. Allah ce sai muka sanya mata duwatsu su ne su taushe ta. Wa anhara, kuma Allah ya sa mu ƙoramu. Wa subulan, kuma Allah ya muku hanyoyi, titina, la'alla kuma ta tadun, dan ku riga gane inda za ku je ku. Na tashi yanzu na hau mota, ina son gari kaza, sai a ce ga hanyar ta na ka bi. Na tashi zan yi gabas, a ce ga hanyar da za ka bi. Kenan Allah ya hore mana duwatsu, ya hore mana ƙoramu, ya hore mana subul. Subul shine jami'in sabil, titina, hanyoyi. Kuma wa la'allakum tahtadun, Allah ce dan ku yi kame gane inda za ku je ku. Da Allah ya ga dama sai ya rihe ba ku da hanya, ba da za ku yi hanya, sai da a yi taɓa cewa. Amma kaga tsarin Allah ne fa, mutum zai taso da wata ƙauye, ya san ina zai bi ta hudda shi.
Gaskiya ne.
Kawai sai ka ce ai tsakanin da nan, tsakanin icce da icce sai ai hanya. Waye koya maka haka? Wannan tsarin Ubangiji ne. Kaga dama sai ka biyo hanyar Allah, sai ka ƙara ƙata rami, ba ka wuce ba. Amma Allah ya baku, in na taso da ƙauye kaza za ni gari kaza, an san sai a ce ka bi ta guri kaza, in ka bi ta nan hanya za ta hudda ka. Wanda ya muku wannan Allah ne.
Gaskiya ne.
Allah ta wa alamat, kuma Allah ya muku alamomi. Me alamomi? Su ne abin da ake ajiyewa akan hanyar gari. Yanzu hukuma ta yi daga za ka wuta daga kan hanya, sai a ce maka nan da kilo kaza za ka iske gari kaza. Wannan alamat ne. Sai a yi wata ito ta yi nan, a ce nan kuma in ka bi gari kaza ta kai ka kilo kaza tsakanin kaza. Da ka je mashigar gari akwai. A ce in kana son murya, kana son guri, in kai kaza zai ce ga za ta bi ka. Shine alamat. Ko kuma a yi wata itaciya, ko kuma mutane su yi ta gadawa, za ka gani ka rasa waye ta, kawai zai zo yi ta a tashi, a wani tasha kaza ake ce mata. In ka zo sai ka ce a direba a sabke yana tasha kaza. Alamat ne. Da babu shi sai a wuce da kai. Amma ko ina Allah sai a ko ajiye wani dan dutsi, ko ajiye wata yar gadawa, ko ajiye a dasa wani mena, wanda dai in aka zo a ce maka in za a sabke ka, a sabke ka gindin kaza, in kana sabka za ka samu guri kaza. Wannan ma hikimar Allah ce. Ya ga dama sai kun irin wata ku kawai Allah sai zo kwashe ta. Sai ka zo ka ce ni a daidai tsakanin can da nan ne ake sama hanyar gari kaza, sai ga ita irin wannan ruhuwar ko ba duk iskar da za a yi tana nan gurin, wannan bai ɗauke ta. Ko da wani abu sai Allah bar ta. Wannan kawai alamati ne Allah ya muku. Kai da ka saba zuwa ƙauyen ku, in ka je kana ganin wannan abin, kawai ka san da zaka je ka. Wannan ma hikima ce ta Ubangiji. Sai Allah ce wa bin najmi hum yahtadun, wasu kuma da tauraru suke ne suke ganewa. Imamu Qurtubi ya rawu ya kawo wani hadisi Imamu Tirmizi daga Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma khalaqa Allahu al-arda, yayin da Allah ya halicci ƙasa, ja'alat tamidu wa tattarib, sai ta fara motsawa, take lungwaita. Fa khalaqal jibala alaiha, Allah sai ya halicci duwatsu akan ƙasan, fastaqarrat, sai ta tsaya, ta fata ne motsawa. Fa ajabatil mala'ika min shiddatil jibali, sai mala'iku suke mamaki da ƙarfin me?
Duwatsu.
Duwatsu. Ƙalu, suka ce ya rab, hal min khalqika shay'un ashaddu min aljibal? Wai anya ku a cikin halittun ku akai abin da yafi ƙarfi sama da dutse? Ƙala, Allah ya ce na'am, ƙwarai akwai. Sai ce alhadida, bakin ƙarhe ya hime.
Dutse.
Tunda ai dutsen bakin ƙarhe ake sa a dake shi ya hoshi. Ya ce bakin ƙarhe. Ƙalu, sai suka ce ya rab, fa hal min khalqika shay'un ashaddu min alhadid? To a cikin halittunka akwai abin da yafi tsananin ƙarfi sama da bakin ƙarhe?
Qala na'am. Allah ya ce ƙwarai, annar, wuta. Duk ƙarfi bakin shi ne za a sa shi me ya koma wuta, a dake shi kuma ya koma tukunya ko ya koma wani abu. Hawiyar ka ai ƙarhi ne, ba maka ba hawiya ka yi noma sai ta sha me?
Wuta.
Sai ta sha wuta. Kenan wuta ta yi me? Ta fi ƙarfi. Ƙalu, suka ce, ya Rab, ya Ubangiji, fa hal min khalqika shay'un ashaddu minan nar? To yanzu a cikin halittunka akwai abin da ya yi wuta ƙarfi? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai, alma, ruwa. Duk haukan wuta in ta ji ruwa ya yi me? Ya limsa ta. Ƙalu, suka ce, ya Rab, ya Ubangijinmu, fa hal min khalqika shay'un ashaddu min alma? Wai a cikin halittunka akwai kuma abin da ya ruwa ƙarhi? Ƙala na'am, ya ce ƙwarai, ta maka ari, iska. Iska ta yi me?
Ruwa.
Ruwa ƙarfi. Ita ke kaɗa shi ta kai shi inda me shi kan shi giza-gizan baya ta sai da ƙarfi me?
Iska.
Iska. Kalu, suka ce, ya Rab, ya Ubangijinmu, fa hal min khalqika shay'un ashaddu min ar-ri? Ai a wani guri ya ce tudammiru kullu shay'in Suka ce akwai abin da ya iska ƙarfi?
bi amri rabbiha.
Kala na'am, ya ce ƙwarai. Wane? Ibnu Adam, dan Adam. Amma ba dan Adam haka zigadi ba fa. Ce maka dan Adam iza tasaddaqa bi sadaqatin bi yaminiha yukhfiha an shimalihi. Dan Adam kin da yake sadaka da hannun dama, hagun bata ma san ba an yi. To wannan ya fi duka wannan abin ƙarfi. Ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka meƙa wani, ka ce wani riƙe, hagun bata ma san ba an yi me?
Sadaka.
To ta yi me? Duka tafi wannan. Kenan dan ya gaya maka ƙarfin taimako, ɓoyayyen mai ɓoyayyen taimako. Mahallin shaida a wannan hadisin, da ƙasar me take? Raudawa take. Sai Allah ya sabko mata me? Duwatsu, sai ta tsaya. Shine a wani guri Allah ya ce khalaqas samawati bi ghairi amdin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Yace Allah ya halicci sammai bai sa mata ba wani gimshiki, kuma Allah ya jefa wa ƙasa duwatsu an tamida bikum. A wani guri ya ce alam naj'alil arda mihada wal jibala autada. Allah ce ba mu ba ne muka maida muku ƙasa tamkar shimfiɗa, kuma ka sanya duwatsu suka zamanto turke, suka taushe me? Ƙasa dan kar ta yi me?
Motsa.
Dan kar ta motsa. A wani guri da ya gaya mana hanyoyi ya ce wallahu ja'ala lakum al-arda bisata, me yasa? Litasluku minha subulan fijaja, dan ku samu hanyoyi, titunan da za ku yi ka tafiya.
Jaja.
Kenan a nan gurin Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana ni'imomi, ga ni'imar dutse, ga ni'imar ƙoramu, ga ni'imar hanyoyi, kuma ya sanya mana me? Wasu alamomi. Kenan daga nan gurin za mu ga Allah a cikin ayoyi guda 16 ya ambato mana ni'imomi dalla-dalla. Ni'imar farko ya mana bayani akan ruh. Wani ruhi yake nufi? Wahayi. Ashe sai da Ƙur'ani za mu sami kyakkyawar rayuwa. Sannan ya ka mana ni'ima ta halittar mutum, ya ka mana halitta ta halittar dabbobi, mun ga ni'imar dabbobi. Ya ka mana halitta ta sabkar ruwan Sama daga sama.
sama.
Ya ka mana ni'ima ta yanda Allah ya hore mana dare da yini da rana da wata da tauraru, duka dan me? Dan su gyara al'amuranka. Da rana ka je ka nemo abinci, da dare ka huta. Ba ƙaramin ni'ima ba ce. Sannan ya ka mana ni'ima yanda Allah ya hore mana kogi, a cikin shi muke huddo kaya iri-iri, mu huddo abinci, mu huddo kayan ado, kuma a ɗauki kayan mu a yi mai a ƙetara mana shi. Kuma a ƙarshe ya zo ya bayyana mana ga ni'imar duwatsu, ga ƙoramu, ga hanyoyi da Allah ya mana, kuma ya sanya mana alamomi in za mu yi bulaguro, in ka je kowace hanya a ɗora ka hanya da za ta fidda ka. Anan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin ladan. Waɗanda muka yi kuskure, Allah gafarta mana. Na aikatawa, Allah ba mu damar aikatawa. Na nisanta, Allah ba mu damar nisanta. Allah ɗauka mu duniya da lahira. Allah ka ba mu damana mai albarka. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ka amshi rayukansu, Allah ka gafarta musu. Ya Allah, ka kai lada cikin ma'aunin ladan mahaifanmu. Ya Allah, Allah ka gafarta musu. Allah ka saka kaburukansu. Ya Allah, Allah ka ɗauka mu duniya da lahira, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka mana maganin duk abin da ta da mana hankali. Ya Allah, abin da ke samun fargaba, Allah ka mana maganin shi, ka kawo mana kwanciyar hankali, ka shirye mu, ka shirye ba mu gabaki ɗaya, ka gafarta mana da mahaifanmu da malamanmu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.